Ce mata kanwar maki, rikici kuma farko na su cacar baki.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya Kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, tunda Ubangiji na ya halicce ni ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni, ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu. Ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarrabar kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba. Abin da ka karanta, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne ga baki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
Ba komai wallahi. Ba komai. Bari in koma.
Ya na gan ku a tsaye da kai da malam kun yi jingun-jingun?
Ina lokacin da na gaya maka cewar akwai shirye-shiryen da nake akan matsiya ce yarinyar nan.
Yar gidan malam kenan.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin ina shirin kashe matsiya ce yarinyar nan ne a gidan malam.
Gidan malam?
Ƙwarai kuwa. To na yi yunƙurin aikata hakan, amma ban samu nasara ba.
Na sha gaya maka, malam fa na daban ne a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kai, ni ina ji a cikin raina malam waliyin Allah ne. Don haka duk sanda ka nufi malam da alkhairi, to Allah sai ya sanar da shi. Haka kuma in ka nufe shi da sharri, haka abin zai kasance. Don haka ya kamata ka gane haka, Habibu. Don haka idan ka nufe shi da alkhairi, wallahi ka ji na rantse a sanar da shi. Haka kazalika idan ka nufi malam da sharri, abin da zai faru kenan.
Karima.
Umma.
Ina jin ki.
Umma.
Na'am, Karima.
Kashen mijinki na kawo miki.
Ya takura min Umma, ya takura min. Na ce miki ki mai kashe, ki mai kashe, ya fita a harkata, ya fita a harkata. Kin ki ki mai kashen nan, ya takura min, ya saka min ido Umma haba. In tattara kayana zan yi in bar miki gidan tunda kin zaɓi mijinki a kaina.
Ki je gidan uban wa? Wai shi malam me yasa ya cika taurin kunne ne? Na rantse da Allah kullun ka shedi nake mishi, ka fita hanyar Karima, ka daina shiga sabgar Karima. Amma malam baya ji.
Bai ji ba.
To zan ƙara ja masa kunne, amma Karima kika tafi ai asiri na ato. Yaushe za a yi wannan aika aika ba da ni ba? In Allah ya yarda malam ya zo gidan nan yau zai haɗu da ni. Zan gaya masa idan ya ƙara shiga sabgarki sai ransa ya ɓaci.
Allah Umma.
A gaban ki yau za a yi komai.
Allah Umma.
Ai ba inda zaki, yaushe zan bari ki tafi? Asiri na itonu. Ke kadai fa nake da ita wacce zan gani in ji sanyi a cikin gidan nan. Kuma in kika tafi ni ina na sa gaba saboda Allah.
Ni dama na san zaki ɗauka min mataki Umma.
Malam zai zo ya same ni a gidan nan yau ko ni ko shi, ko ya fita daga sabgarki ko kuma ransa ya ɓaci.
Kai Umma har kin sa na ji daɗi, shi yasa nake son ki Umma.
Allah ku ai karki da kwantar da hankalinki, malam ba zai ƙara shiga kwaramin ki ba.
To na gode.
Haba Karima, ka ake zan bar ki ki tafi ina za ki wa nake da shi? Ke kadai ba nake da ita.
Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya.
Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetare wa umarninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna, ya kamata in fito miki mutum sak, in gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sau a ƙirga kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba, wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijinki aura, a wuce wajen ya fi sauƙi. Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta, muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina? Dan Allah, dan Annabi Husna, na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki, wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce, kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta.
Ai ko Umma sai dai in yi da na sani don gaskiya ni ina son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa da ni ki bakanta min shine burinki da farin cikinki. Wasu na son kike ki kashe ni. Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki, Ubangiji Allah, Allah ka mun maganin wannan yaro.
Shi ne a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙaunar maki. Rikici kuma farko na su cacar baki. Fahimta fuska
Eh, ni ne nake yin magana. Ni ne nake magana. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumunci da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi, ko me kike yi, na ga miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace, duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huru a cikin gidan nan, kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba.
Ba na buƙatar yi wani zance na yi.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya ƙaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan. Inda zan kwanta in ga rana sir, haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir. Ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datta a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah da katakin jiku, Allah ki saurare ni. Ban fi ƙarfin shaiɗan ba, ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba, amma jini na ya zama na azkaru, ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a bakina ran ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah nake. Dan haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin da kika shigo min da shi cikin gidana. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya da zai sa in je in kwanta, saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi ni da ke. Amma ina je na kwanta ma baccin bai wazi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki. Kuma dole ne in tsaya hakika in masa bayani na tsakani da Allah. Ta. Karima, ba wani abu ne yasa da kira kika zo don kika zauna, gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. A ce mahaifinka ba za ka tauna maganar da za ka gaya mishi ba? Kowace magana ta fito a bakin ki sai ki rinka gaya masa, sai ka ce goyon goro. Haba Karima.
Kawai dai Umma, ke dai wallahi kina goyon bayan baba ne kawai, ke ba kya taɓa ganin laifinsa Umma, ni na fahimci ma wallahi ba so na kike yi ba yanzu.
Kinga, ba wai ina nufin ba na son ki ba ne ko na fi son baba. Mahaifinki dole ne ki tauna maganar da zaki gaya masa. To shi ma baki bar shi ba. Kin ga ko ni ma watakila ba bari na zaki ba. Saboda Allah ba. Shi irin wannan ne baka da tarbiyya a cikin gidan, aka leko aka ga abin da kake a gidanku, in manemi ya zo sai a riga kar ka aure ta, ba ta ragawa iyayenta, to wa za ta ragawa? Kin gani? Kin ga kin bata rayuwarki, kin bata record ɗinki a gari.
To wai Umma me nake mai ne? Me nake mai wai Umma? Ke dai kawai kina goyon bayan mijinki ne kawai, ni ba abin da nake mai.
Ke Karima, Umarni nake baki ba ba shawara ba. Na ce ki gyara halinki, ki dinga mana biyayya saboda ba za ki taɓa ganin daidai ba sai kin bi iyaye. Duk wanda yake so ya gama lafiya sai ya bi iyayensa sau da ƙafa. Yawwa, idan kika bi mu sau da ƙafa, to shine rayuwa za ta yi inganci, ta yi ƙarko, ta yi nagarta. Amma in kin gije, to ba za ki gani ba. Amma ba ki sani in kin gani ba za ki gani da kyau ba. Hello? Hello?
Hello, ƙawata.
Salamu alaikum. Eh, ni ce wallahi. Lafiya kalau alhamdulillah. Ƙawata. Dan Allah so nake in tambaye ki. Na ce ina ku zan ji labarin Ɗanladi. Ɗanladi dai, Ɗanladi ɗaya dai da kika sani. A Ɗanladi na mana tsohon saurayi na.
Ɗanladi tun yaushe Allah ya masa rasuwa?
Ya mutu!
Tun yaushe ya mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi alamu sun nuna min za ta fashe.
Me za ta fashe?
Yanzu ya za a yi kenan, me mafita ƙawata? Ya Ɗanladi zai mun haka saboda Allah ya mutu ban sani ba.
To idan mutum ya tashi mutuwa faɗa yake yi?
Amma dai Ɗanladi bai kyauta mun ba. Wallahi bai kyauta mun ba. Akwai alkawari tsakanina da shi, ai kamata yadda zai mutu in sani ko mu warware abin da yake akwai. Ya za ki ce zan yi sabo? Da ya san zai mutu sai ya aiko a gaya mun ko? To, shi kenan sai mun haɗu. Ɗanladi ya mutu. To ni yanzu me mafita ta a wannan al'amari? To kin ji halin da na shiga. Wannan shi ne dalilin da yasa na ce ki zo. Kuma gani na asiri na yana neman ya tonu. Ni ko da kunyar duniya. Gara ba duk abin da zai faru wallahi ya faru.
Kai, kai Hajiya, wannan zancen naki bai yi ba. Ai da kunyar lahira wallahi gara ta duniya. Ki haƙura ki karɓi wannan abun. Wannan abu fa da yake faruwa daga ke sai shi a cikin gidan nan shine babban rufin asiri. Amma ki ce ki ji kunya a lahira wanda za a tara duk duniya kowa na kallon ki. Me za ki ce wa Allah akan wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne. Ai ni cewa ne kawai gara ai wacce za a yi.
A'a, a'a, kar ki fara wannan magana. Ki karɓi wannan shine ƙaddarar ki. Ki karɓe shi da hannu biyu. Daga ke sai shi, ku kaɗai kuka san abin da yake faruwa.
Ai ni gani ne kawai da aji wannan kunyar gara da abin da zai faru kawai da abin da ya tafasa ma ya ƙone.
Kar ki yarda da wannan. Idan kika ga dama ki sake anguwa. In kin ga dama ki sake gari. Kina fa tashi babu wanda ya san me ya faru. Dan me zaki yarda ki karɓi wani abu ki ce wai gara ki ji kunya a lahira da a duniya? To gaskiya ni a shawarata gara kunyar duniya da kunyar lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne, na yarda da kaddara.
Ki je wajen ƙawata, za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da muhimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo, insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Ya zama mun wajibi, ya zama mun tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na ne yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku, na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah, sai kin dubi girma irin na Allah, sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu, kin faɗi inda kika samo ta. Sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta, sannan zan haƙura in zauna a cikin wannan gida.
Dama na ce yau Allah ya yarda malam, wannan jaka da ka ajiye ta a nan za ka bar ta, domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage kai min a rayuwa, banda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne, kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi akan ta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da mijin in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba na so. Kuma idan aka yi haka wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Ba na son fa na rasa ka.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan, wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'e-bid'en ba, da tana an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda na amince baba, na karɓi zaɓin da kuka yi min, kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi amfani da abin da iyayenki suka umarce ki da shi don baki da maganar da ya wuce sama da tasu.
Babu yanda na iya. Dole na fifita maganarsu sama da ta kowa a duniya. Amma kuma ina so ki san wani abu. Daga kaina za a fara matar mutum biyu.
Ban gane ba.
Sai ni matar Ɗanladi da Hamza. Kin ga kenan Ɗanladi shine mijina. Hamza kuma shine zaɓin iyayena. Kin ga na amsa sunana na matar mutum biyu. Na zan sa kaina. Iyayena sun riga sun raba ni da kai. Sun ce sun zaɓa min wanda zan aura ba kai ba.
Saboda sun ce kai ba za ka aure ni ba. Don haka dole mu rabu, wallahi. Ba daban mahaifina ne ya gaya min wannan kalmar ba. Wallahi babu abin da zai hana ban zage shi ba. Amma kawai dan dai bayan da zan yi, mahaifina ne ya riga ya gaya min, kuma kai ma ka san mahaifi ba abin wasa ba ne ba. Amma babu matsala. Raba mu kaɗai suka yi, amma zuciyoyinmu suna tare. Saboda kai hanta da jini na ne. Ko sun min aure ba mu taɓa rabu.
Baba, me zai hana a ba wa Ɗanladi Karime ko da ba shi da ko sisi?
Ke? Wannan magana kika zo min da ita? Ji nake ma wata magana arziki kika zo min da ita?
In ba a yi haka ba fa baba, nan gaba za a iya samun matsala.
Zuciyata ta sha faɗa min cewa zan rayu da kai kuma zan mutu da kai. Ashe ba gaskiya take faɗa min ba.
Ni ma zuciyata tana cikin damuwa.
Can kasan akwai wani kulle. Ba gani
Kawai dai na ɗauki wannan a mataki na ƙaddara.
Allah da dalili.
Babu yadda zan.
Ban taɓa tunanin wannan baƙar ranar za ta riske ni ni da kai a cikin rayuwarmu ba.
In ka binkita ashe
Ashe akwai ranar da za ta zo iyayena su mallaka wa wani ni ba kai ba? To wallahi, tunda iyayena suka ba wa wani ni, ni kuma na riga na mallaka maka kaina. Zan zo gare ka tun kafin na je gare shi. Na yarda zan aikata dukkan abin da kake so. Na yarda kuma da kuɗi.
Shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Kina ganin wannan maganar da kika gaya masa daidai ne?
Shi ke dafa dutse.
Na riga na yi wa zuciyata alƙawari sai na cika mata dukkanin wani burina.
Ya kuma sai yanzu tun ɗazu ina jiran ki. Me na zama a sama to? Ya haƙuri zauna a nan. Ya haƙuri sauko kin ji?
Rayuwa ta duniya ashe.
Malam, wannan yarinya gaskiya a haka na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wani kulle.
Umma. Umma, dama malam ba mahaifina bane Umma. Umma, dama malam ba shi ya haife ni ba.
Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba.
Umma. Dama ashe malam ba mahaifina bane Umma. Umma, dama ashe malam ba shi ya haife ni ba Umma.
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri
Gaskiya ne, ba malam bane mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki.
Kuma a halin yanzu Ɗan Ladi ba shi a duniya, ya rasu.
Me yasa Umma baki gaya min ba?
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba, Karima.
Umma, na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani, Umma. Na yi da na sanin abubuwan duk da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo mun ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar, Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma, ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi, Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in ɗan Ladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba, Umma. Ina ma malam shine mahaifina da ya haife. Na da na sani, Umma, tafiya zan yi, Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga, Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce za a yi.
Umma, tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi, ba za mu iya zama ba.
Wannan ba rukan wannan ba da nace. Dan menene zaki kashe kanki? Saboda an gaya miki an ce miki ni ba babanki ba ne shi zaki kashe kanki. Kin san irin bala'in da mutum yake jefa kansa ko in ya kashe kansa? Haɓa Karima. Kina ƴan musulmi. To da kai wa kake sake wannan tunani, kin ji ko? Duk irin wannan abu da zai zuciyarki, shedan ne zai harba miki irin wannan abu a cikin zuciyarki, kar ki sake, ji ko?
Abba, Abba, dan Allah ka yafe min, Abba. Abba, dan Allah kai haƙuri abubuwan da na maka, kai haƙuri ka yafe min, Abba, dan Allah kai haƙuri.
To Karima, ki daina kukan haka, ya isa. Ki shiru da Allah, ya isa. Ya isa. Da farko kina ta faɗar cewa kin tuba kina neman yafiya ta ko? To ina son miki albishir da cewa ba ke da kike cikin gidan nan a mazaunin yata ba. Wallahi a rayuwata babu mutumin da na taɓa kwana da shi a cikin zuciyata.
Na yi nadama, Abba, ka yafe min.
Duk lokacin da zaki yi min abu da sandar kika yi da sannan nake cewa Allah Ubangiji ka yafe mata, ni na yafe mata. Saboda haka maganar afuwa ta riga ta je kafin ki zo ki neme ta. Kina ji ko? Babu komai. Za mu ci gaba da zama da ni da ke a cikin gidan nan. Ba ki da wata matsala tare da ni. Kina ji ko?
To Abba, na gode.
Amin.
Amma Abba, ina da tambaya. Shin zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin 'yarka ne? Ko kuma ya za a yi?
Babu wani yadda za a yi. Sunanki ‘yata. Kamar inda duniya take ganin ‘yata ce ki. ‘Yata ce. Ba ki da bambanci da yadda na haifa. Kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara na riga ki mutuwa, za ki ci gado. Idan Allah Ubangiji ya kaddara kin riga ni mutuwa, zan ci gadon ki. Abin da isa na faɗi haka, magana ce doguwa ta harkar ilimi. Amma fa ba doguwa ba ce saboda rayuwar da muke ciki, saboda rayuwar da muke ciki a yanzu akwai talala, akwai musiba wajen a haifar wa da ɗa cewa shi ba ɗan gida ba ne, ko ita uwa tana da matsala ta shigo da ɗa ta bayyana, bayyanawa ta fi masifa, ta fi bala'i a kan ta rufe ɗin. Saboda bayyanawar Ta lalata rayuwar yaron gaba ɗaya, ko ta lalata rayuwar ɗan gaba ɗaya, ba zai sake wata rayuwa ta arziki a gaban mutane ba, ko kuma 'ya'yan gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya aikata abin da za a sare wuyansa, ma'ana za a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya rufe wannan maganar bai zo ya faɗa ba, to ganin damar Ubangiji ne ya yi masa gafara, ganin damar Ubangiji ne ya yi masa azaba. Wannan rufewar da ita ruhu. Manzo Allah ya ce amma duk mutumin da ya miƙo mana wuyansa akan ya aikata abin da ya cancanci a sare kansa, to manzo Allah ya ce za mu zartar masa da haddi, za mu sare kansa. Sannan a cikin wani nassin hadisin yana cewa idra'ul hududa bishubahati, haddi wanda za a cire jini, haddi wanda za a kashe mutum, haddi wanda za a cire hannun mutum, haddi wanda za a cire kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ba da kariya da wannan haddin da ba da shubha ga mutumin da yi. Misali, shi wani ya zo gabansa ya ce masa ya Rasulullahi na aikata zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai taba ta kai matar, inda ya bar wannan aikata zinar da ya tuba Allah sai ya yafe masa, ba sai ya kawo kansa an sare ba. To saboda haka wannan magana babu wanda ya santa a duniya da kani sai ke sai mahaifiyarki. Dan haka akan wannan gwadaban za a tafi. Kuma ke meye ruwanki? Ke kika aikata lalatar? Ita kuma mahaifiyarki wani abu ne mai sauƙi ubangijinta a yau ya yafe mata. Ni da ta ci amanata na yafe mata. Ba shi kina magana ta wuce ba. A daga ƙarshe abin da zan ce, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin Abba, na gode. Na gode Abba.
Mu kuma Allah Ubangiji gafarta mana mu ma namu zunuban da kuma rufa mana asiri cikin ayyukan da muke aikatawa ba daidai ba, wanda babu wanda ya sani sai shi. Tashi je.
Na gode Abba, na gode.
Ba komai ba. Allah ya gafara.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Sai da na gaya miki cewa namiji ba abin yadda ba ne, amma kika ki yadda. Ya za a yi ki ɗauki soyayya ki je ki bashi? Yanzu gashi nan wa gari ya waya yanzu. Yana ina yanzu?
Tunda muka yi waya na faɗa mishi ina da juna biyu, ban sake jin shi ba.
Ba ni irin abin da nake gaya miki wanda kin ki yadda da maganar, sai da yanzu wannan abin ya faru tukunna sannan zaki zo. Ya zaki zo ki dinga tsayawa da mutum a titi? Bai san inda kike ba, ba zai bi ki inda kike ba, sai dai ku gamu kawai ku je ku yi abin da za ku yi. Yanzu kwata-kwata babu inda za a gan shi?
Babu, daman a titi muke haɗuwa.
Kaki. Dan Allah dan Annabi yanzu wannan abin daɗi ne? Daidai ne ke yanzu a tare da ke? Jeki, jeki gida da Allah.
A Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biye wa son zuciyarki. Ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce da abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da ɓacin rai. Wannan shi ne shawarata.
Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Sabida kullum burina in biya wa zuciyata abin da take buƙata.
To, ai to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin ɓacin rai, ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka kai inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗirka babbar asara idan baki ƙi abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ƙi. Ai akwai abin da zuciyarka za ta saka maka ce ba za ka yi ba, kuma ka zauna lafiya. Amma tun kin ce haka kika zaɓa, shi kenan ma ji ma gani.
Shawarar da nake baki, na rasa ina hankalinki yake tafiya da tunaninki. Ɗora ki nake a nan kina bauɗiya, ɗora ki a layi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya, wallahi tana kai mutum ta baro, kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani ta fi ɗan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya, da zan miki wani karatu na baya, da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin ɗaukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi tallahi duniya da kike ganin ta ba yaren da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya, duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi ɗaga ka, ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu, ki san abin da kike ciki. Ki ɗauki wannan hadisi a kula. Darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin ɗauki shawarar nan ta da ta miki amfani. Amma in baki ɗauka ba, to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki, kuma za ta wanke miki ta baki kishin yawwa.
Ba na buƙata a bawa zuciyata haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na buƙatar haƙuri matsawar ba a bawa zuciyata abin da take buƙata ba.
Ikon Allah, ba kya buƙatar a rinka ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi, to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci.
Kin ji abin da ya faru.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV.